Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Abida Adam kamar dai yadda kuka saba. Yau ma na zo muku da wani maudu'i ne mai zafi, musamman ƴan uwana da kuma yayyina maza. Ba wai na ɗauki ɓangaren ku bane nan, a'a, sabida ya fi ta'azzara ta ɓangaren ku a bisa soyayya. Ya wani abun ya fi faruwa ɓangaren ku. Wannan kuma maudu'in nawa shine alamomin da ke nuna cewa mace ta fara daina son ka. A yanayin da muke ciki, ko in ce a zamanin da muke ciki, generation ɗinmu, kana tare da mace ko kana tare da mutum kuna relationship, amma baka san menene matsayinka a wurin shi ba bisa ga wasu alamun da yake nunawa. To ina da wasu alamun da zan faɗi maka da guarantee wannan alamun da na nuna maka su, in har kana ganin su, is either ka zauna kuyi settle down ko you should move on dan ka nemo wacce ta dace da kai, ko wacce za ta ji abin da kake ji a kanta, wacce ta damu da lamuranka. Dan mu mata yanzu sai dai masha Allah, ba duka muka zama ɗaya ba, amma dai mu mata yanzu halayyar mu sai Allah. To kuma a yanayin da ake ciki yanzu, zaka ga ma mutum ba mace ba tare da ta nuna maka ba, sai dai ko wasu negative behaviors ɗinta da za ta dinga sauya maka su. Maybe ka ga a misali in baka, ina da misalai da zan baku ƴan uwana kuma da yayyina da kuma ba ƙani, dan ƙanina bai isa a ce yayi soyayya ba masu kallo. Ba lallai ta fito fili ta ce maka wane bana son ka ba, ƙila tana jin nauyin haka, ko dai tana da wani manufa nata. And kuma bari ku ji kafin in kai ga maudu'in namu. Zai zamana mace ta fara jin wannan yanayi ne akan ka, akan abu biyu. Maybe kai ne nan ka saka ta ta fara jin haka, ko ta hangi wanda ya fi ka. To dama in ta hangi wanda ya fi ka ne nan, daman can ba son ka take yi ba. Eh, ba son ka take yi ba, tunda har ta iya hango wanda ya fi ka ta tafi ta barka. And kuma ɗayan kuma shine zai zamana ƙila kai ne nan ka sa ta ta fara irin wannan ɗabi'un wanda kuma ba ta yi maka shi a da. Zan so ku ci gaba da bibiya ta domin ku ji abin da na kwaso muku, bayanan da na ɗauko muku, ƴan uwana maza masu sauraron mu. And kuma kada ku manta da yi mana liking, kuna mana subscribing, and kuma ku danna alamar ƙararrawa wanda da zarar mun ɗora shirin mu na gaba zai isar muku da saƙo. Na gode sosai. Za ta daina rigima da kai. Bari ku ji. Wallahi tallahi rigima a soyayya shine so. Idan mace ba ta yin rigima da kai a soyayya, ba ta son ka. Eh, kullum ku dinga yi kamar 'ya'yan kaji. Ka fi yarda da haka, shine peace of mind a soyayya, in gaya muku fact. Ba wai kullum yau ka zo ku jera watanni ba ku yi soyayya, ba ku yi rigima ba, kuna tare. Wallahi tallahi wannan soyayyan nan da nan yake, nan da nan ake rabawa, nan da nan ake jin kanku in an tashi. Amma kuna rigima, wallahi ko mai rabo in ya zo sai ya ji wani bin kunya zai ji, ko a gama muku sulhu, in an gama muku sulhu ma a ji tana cewa baby to ba kai ne nan kaza, ko kana baby to ke kaza kaza, baby zo mu je wuri kaza. Ko ga shi ma nan a nan wanda ya zo ya yi sulhu, ko in ma munafunci mutum ya kai, eh, daman ku masu rigima ne nan, an san ku za ku rigiman ku, za ku sulhunta kanku, za ku sasanta kanku, ba mai jin kanku can a waje. And kuma sai ya kuma tafi daga harkar ka. To muddin fa idan mace ba ta shiga tsabgar ka, ba ta irin kula abin da ya shafe ka, da can duk wani matsala naka, damuwanka, da ka ce wacce ce wani, da ka ce abu kaza ta ce, da wani matsala ya same ka ta zo ta ce maka, in ta zama mai baka shawara, tana calming ɗinka, tana tausasa, ko wani abu na ɓacin rai ta zo ta kwantar maka da hankali. To fa in ka ga wannan alaman na biyun nan, wallahi tallahi ka fara bincikan kanka. It's either ko kai ne nan ka sa ta koma haka, ko fa eh ɗayan ƙanin hakan ne nan ta sami wani ne nan can daban aka fara ƴar haka da kai. Ba kuma ta da lokacin ka. Za ka ga a da can kowane lokaci kuna tare, a rana ba ku yi waya da ita ba, misali ba kwa tare, ba ku yi waya da ita ba, ku jera waya kamar sau 10 Ko sau biyar. Sai ka ga bai wuce a rana ku yi waya sau ɗaya, ko da ka kira irin like dai ba ta damuwa da kai, ta fi damuwa da wasu. Sai ka ganta da wane ka gani, amma da kai da ka zo sai ka ji Allah Allah tana son ta kamar ana tsungulinta. To daman cikin ɗayan biyu ne nan. Na ukun mu kenan. And kuma na huɗun mu a nan shine tana ɗaga maka murya. Wallahi muddin in ka ji kuna tarayya da mace, is hardly ko da kai ka fara ɓata mata rai a ce tana ɗaɗɗaga maka murya, ta nemi maka irin like baka da daraja a wurin ta, irin dai haka, ka gane? Abin da bata maka da ta zo tana maka shi yanzu. To gaskiya da ka ga haka, yayana ko in ce babana ko kawuna, wallahi an samu matsala. Maganin gaskiya an samu matsala. And kuma ba ta son kasancewa da kai. Da can zaka ga safe, rana, dare tana cewa baka zo ba, ka zo ka wuce, ta ce tun ɗazu ka zo ka wuce, baka ɗau wasu mintoci ba ta ce maka har ka zo ka wuce. Abinda take maka shi da ka ga yanzu ta zo ta daina, wato ba ta son kasancewa da kai. Da ka zo minti 10, ni fa zan yi bacci, ko kuwa a'a zan je in yi abu kaza, a'a ina da abu kaza. Abubuwan da kuma da ba ta maka, to wallahi ɗaya ƙanin biyu ne nan, ko ta faɗa ma wani can, ko kai ka ɗora ta akan wannan abun, ka fara sa soyayyan ka ya fita a cikin ranta. Da fatan kuma za a gane kuma za a gyara. Ba ta yabon ka. Da can tana yabon ka, ko da ka mata wani abu kaza ta ce kaza, yabon ka a ko ina gaban mutane, sai kuma ya zo ya zamana opposite da ta daina yabon ka. To wannan shi ma wani alama ne nan da yake nuna soyayyan ka ya ragu a zuciyanta, ko kuma ta kamu can da son wani wanda shine kuma zai zamana tana yabon shi. Kuma ta zo tana jin baka isa da ita ba. Babu fa soyayya da ake yi a zamani, ba a zamanin yanzu ba, tun da babu wani soyayyan da a matsayinka na ɗa namiji macen da kake soyayya da ita ta dinga jin baka isa da ita ba. In fa son ma ya kai so, zaka ga har in zata je wani wuri zata kira ka, ina so in je wuri kaza. In ka ce mata je ki, za ta je. In ka ce kar ki je, ba za ta je ba. Ko kuwa a'a ina so in yi abu kaza, in ka ce mata kada ta yi shi, to ba za ta yi shi ba. In kuma ka ce yi, za ta yi. Amma sai ka ga in ka kuma ka ga sai dai kaga ta yi abu kaza, ko ta ce maka wane fa ni zan je in yi abu kaza, kar ki yi, akan wani dalili, menene na me naka a gidanmu da zaka ce min kada in yi? To gaskiya an samu matsala babba babba. Ka binciki kanka ko ka samo ma kanka mafita. And kuma tana fita da wasu, kai ba ta son fita da kai. To wani aibu ne a jikinka, ko in ka irin like ka zo kana son ta ne nan, kana ba ta son ta fita da kai, tana flirting can da wasu, but kai she cannot go out with you, ko irin ta ce wane saurayinta ne nan. To gaskiya ka nemi daidai da kai. In ba ka nemi daidai da kai ba, ka je ka tuntuɓe ta, ku zauna da kai da ita ku yi magana, shin wani dalili ne nan ko wani abu ne nan kai mata? In fa ba haka ba, to ɗayan biyu ne nan, ta sami wani ne nan can wanda kuma ya fi ka. And kuma ba ya zamana ba ta da time ɗinka. Ka kira ta, ina zuwa zan yi abu kaza, ko ka kira ta, always she's unavailable, ko user busy, zan yi yanzu yanzu, zan kaza, zan kaza, ba ta da time ɗinka, kai tana mantawa da kai. To duk dai a cikin soyayya ka ji an ce masoyin ka yau ya manta da kai, kai ma ka san cewa babu soyayya a ciki. And finally kuma baka mata gwaninta wacce a da can ka saba, ko min ƙanƙantan abu daidai da ƙwayan zarra in kai zaka ga 32 ɗinta, ko in ce 34 ne ko nawa a waje, tana jin daɗi ko da bai kai ya kawo ba. Ko kai kana jin cewa eh ba kai wani abu ba, amma fa ita tana jin wannan abun da ka kai, in kana ɗaukan shi a 0.1 ne, tana ɗaukan shi a 100% ne nan. Sai kaga kuma an daina wannan, an daina, bata ganin, bata yabon ka, baka mata gwaninta, babu wani abun da zaka yi ka burge ta. To gaskiya a cikin wannan abubuwan da na faɗa, yayana ko in ce kawuna ko in ce ɗan uwana, gaskiya a cikin abubuwan nan da na faɗa, idan ka ga wani alamu, ka ga wani alama, to cikin biyu ne. Ƙila akwai abubuwan da kake ka saba mata da soyayyanka, daga baya ka zo ka ja da baya, to za a iya samun irin haka. Ko fa dama mai hange-hange ne nan, kai ma ta hango ka, to ta hango wani ne nan. To sai a yi ƙoƙari a gyara, a san wanne ne ake ciki. In matsalar daga wurinka ne nan, to sai a zauna a gyara. In kuma wancan ne nan, to kai ma sai ka je ka nema daidai kai, daidai ruwa daidai gari, shine dama. To masu kallo da sauraro, Kamar dai na gaya muku a farko, sunana Abida Adam, kuma da fatan wannan muhawara tamu ta yau da kuma wannan maganan tawa ta yi muku amfani and kuma za ku amfana da shi. Kuma zan so ku biyo mu comment section in ji ƙarin bayani daga gare ku, in ji naku kalan ra'ayin. Sannan kuma zan so ku danna mana subscribing and kuma ku danna alamun ƙararrawa domin jin sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.